Barkamu da warhaka, barkamu da zuwa ajin koyon Turanci. Suna na Idris, kuma ni ne mai gabatar da shiri a nan tashar ta Hausa TV. A yau bidiyon mu zai mai da hankali ne akan me? Master your English self introduction skills, tips for a confident conversation. So wato yana nufin yadda za ka yi ka kware a Turanci wajen gabatar da kanka. Kun gane, wajen gabatar da kanka cikin confidence. Confidence da Hausa yana nufin a cikin kuzari ko kuma cikin yadda za ka yi ba kana shakka ba. Kun gane ko? So yadda za ka gabatar da kanka da Turanci ba tare da kana shakka ba har ka iya yin hira. Wannan yana ɗaya daga cikin babban matsalar mu wanda za ka samu mutum ba wai ya iya Turanci ba, wai bai iya Turanci ba, yana da confidence, yana da komai, amma da zaran ya fara da yi Turancin sai dinga tunanin word da za su dinga zuwa mishi a kwakwalwa suna bata, kuma baya sanin ainihin yadda ya tsara ya yi magana din da Turanci, wanda hakan yake sa mutum ya losing confidence nashi. Yana fara magana sai ga ya fara i'ina da sauransu da sauransu da sauransu, har ya losing control akan ainihin abin da ya kamata. So wannan mindset ne nake so in kirkiro ko kuma nake so in mana bayani, wanda akasari ba mu sani ba da yadda za ka yi. Misali, wannan don kawo example na wani interview ne wanda za ka yi, wanda za ka gabatar da kanka ga mutane. Na farko, interviewer zai ce, "Hi, can you tell me a little bit about yourself?" Interviewer kamar mai tambaya kenan zai tambaye ka, "Hi, barka, can you tell me a little bit about yourself?" Shin ba za ka iya faɗa mun wani abu kaɗan a kanka ba? Kun gani, hira ya fara kenan. Ba za ka ina so ka faɗa mun wani abu kaɗan a kanka, ina so in san wani abu a kanka. Sai kai ka ce me? "Hi." Kai ma ka maimaita, wato shi ma barka. "My name is," sai ka sa sunanka. Kun gane? "My name is," sai ka sa sunanka. Misali, ni sunana Idris, zan ce, "My name is Idris." Sai kuma ka ce me? "I am from," sai ka sa city of or country, sai ka sa sunan. In ka ce "I am from," ina daga ina, sai ka faɗa sunan garinka. Misali, ina Jos, zan ce "I'm from Jos," ko kuma "I'm from Plateau State," ko kuma in dai ina haɗuwa da wani ne wanda ba ɗan Najeriya ba, dan ce mishi "I'm from Nigeria." Kun gane? "I'm from Nigeria and I'm currently studying at," kai ka faɗa sunan makaranta in kai ɗan makaranta ne, ko kuma kai ɗan kana aiki ne, ka faɗa sunan field ɗin da kake study a kai, sai ka faɗa sunan a university ko something. So bari in kawo misali da ni. Hi, aka ce mun, "Hi, can you tell me a bit about yourself?" Shin bara ka faɗa mun kaɗan a magana kaɗan ko kuma kaɗan akan ka ba? Sai ce me? "Hi." Ni ma na ce, "Hi, my name is Idris," suna na Idris, "and I'm from Nigeria," kuma ina zama a Nigeria, "and I'm currently studying English language," ya kasance ina koyan harshen Turanci at the University of Baransa, University of Kano State ko kuma University of Jos. Na kasance ina koyan Turanci a jami'ar Jos wanda yake Nigeria kenan. So bari maimaita mana ce, "Hi, my name is Idris," sunana Idris, "I'm from Nigeria," ina zama a Nigeria ne, and I'm currently studying English, ya kasance ina koyan harshe ko kuma yaren Turanci at University of Jos, Nigeria, wanda ya kasance a jami'ar Jos wanda yake Nigeria. To kun ga wannan ka himmantu kuma ka ba da little bit about yourself. Sai mai interview ya sake tambaya ce, "That's great," a hakan yayi kyau, "What do you enjoy doing in your free time? Why do you enjoy doing at your free time?" Bari maimaita. What do you enjoy doing at your free time? Me ka fiya yi ko kuma kake jin daɗin yi a lokacin da baka da wani abu da kake yi? A lokacin free time naka yana nufin lokacin da kake yi a hutu ko kuma baka da wani abin yi sosai. So me kake jin daɗin yi a irin wannan lokacin? Ni kuma zan ce me? Irin an sanar na gaba sai ka ce, "In my free time," a lokacin da bani da wani aikin yi sosai, "I like to," sai ka faɗa your hobbies. "I like to," sai ka faɗa abin da kai kake so, interest naka. Sai na ce, "My free time, I like to create videos." A lokacin da bana wani abu sosai, ina sha'awan yin videos. "And I'm also a big fans of da sai ka faɗa, sai ka ce wato "I am also a big fans of" yana nufin na kasance mabiyi ko kuma masoyin Abu kaza, sai ka faɗa irin favorite abu na ko TV show, ko kuma yanzu misali ina son Arewa 24, don ce okay, and I'm also a big fan of Arewa 24 TV series ko TV show. Ya kasance ina sha'awa ko kuma na kasance mabiyi, ina kallon Arewa 24 TV a movie show nasu, and I love listening to da dash, ko kuma ya kasance I love listening to music. Sai ka faɗa irin kalan music naka da kake so. Misali music, and I love listening to Nigerian music misali dan ce, kuma ya kasance ina sha'awan jin Nigerian music, wato waƙoƙin Najeriya. Kun gani, a taƙaice ka faɗa abin da kake yi a lokacin da kake free. Bari maimaita. In my free time, I like to create videos. A lokacin da bana aiki sosai, ya kasance ina son creating videos. I'm also a big fans of Arewa 24 TV show. Ya kasance ina kallon Arewa 24 TV show, and I love listening to Nigerian music. Kuma ina jin daɗin sauraron Nigerian music. To, tambaya na uku a nan shine ya ce, "Interesting, da kyau. Can you tell me about any work experience you have?" Shin ba za ka iya faɗa mun wani experience da ka samu a Hausan ne sai a hankali fa. Shin ba za ka iya faɗa mun wani abu ka koya ko kuma wani abu ne ka koya a aikin da kake yi, ko kuma a previous aikin da ka yi a baya? Shin ba za ka iya faɗa mun wani me ka koya a baya ba? Sai ce yes, eh, haka ne. I have worked as, na yi aiki a matsayin manager at, bari kawai kawo muku labarin. Yes, I have worked as a manager at First Bank of Nigeria for a number for 12 ko kuma for 10 years. During that time, I gained experience in the job and skills. Kun gane? Na ce I have worked as a manager at First Bank Nigeria for over 10 years. During that time, I gained experience a lot in that financial ko kuma field of banking system. So a nan gurin na ce na yi kasance na aiki a the First Bank of Nigeria, kuma na yi aiki na shekara 10. Kuma during that time, ya kasance a wannan tsakanin wannan lokacin, I have gained experience in banking system ko kuma a finance. Ya kasance na samu ilimi sosai da dama a harkan kuɗi da kuma yanayin yadda banki yake tafiya. To, wannan shine. Sai kuma interview ya sake tambayan, "That's impressive." Ah, hakan yayi kyau. Interesting, impressive, duk yana nufin abu ne wanda yake nuni da abun yayi kyau. Sai na ce what, sai ya ce, What are your career goals for future? What are your career goals for future?" Menene career goals naka? Menene kake so ka zama a nan gaba? Menene kake so ka yi a nan gaba Allah ya sa ka samu aiki, ko kuma kana wani irin aiki kake so ka zama ko kuma ka yi a nan gaba? Sai na ce me, "My ultimate career goals is to," sai ka faɗa irin aikin da kake so ka yi in a long time kenan. In a short time kuma sai ka ce, "I hope to gain more experience in," sai ka faɗi shi ma field ɗin da kake so ka zama kana son experience naka, "and continue to improve my skill in," sai ka faɗa skills ɗin da kake. Me abu uku ne a nan gurin. Na farko, za ka faɗa inda kake so ka zama nan da shekaru masu tsawo, sai kuma ka sake faɗan me inda kake so ka zama a cikin shekaru ƙananun shekaru, nan da shekara ɗaya ko biyu, amma ba in a long time ba. Long time yana nufin nan gaba sosai. So short time, a kwanan nan ga ina so in zama kaza, and I hope to gain more experience, ina fatan zan samu kwarewa sosai akan aikin a wannan lokacin, and da irin skills ɗin da kake so ka samu. So shine da ce "My ultimate career goals is," sai ka faɗa, sai kuma in a short time sai ka faɗa na short time, in a long time sai ka faɗa, sai ka ce, "I hope to gain more experience." Kun gane? A wannan sai ka continue And continue to improve my skills in wannan skills da kake so ka koya. Kun gane ko? Sai interview ya ce.